Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tattauna game da zaɓen jihar Osun wanda za a gabatar a gobe Asabar ɗin nan, wato 15 ga watan August. Wanda mun riga mun yi tsokaci a ɗaya daga cikin shirye-shiryenmu da suka gabata game da rikicin jihar Osun, inda hukumar ICPC ta ainihin, afwan, EFCC ta rufe asusun jihar gabaki ɗaya bisa zargin abubuwa wanda sun haɗa da badakalar kuɗi kimanin naira biliyan 11, da kuma zargin cewa gwamnatin jihar tana fitar da kuɗaɗe ba bisa ka'ida ba a dab da karato zaɓe a cikin watan August, wanda a shine za a gabatar da wannan zaɓen. A taƙaice dai, hukumar EFCC na tuhumar gwamnatin jihar da banna da kuɗi da zargin gwamnatin za ta ɗebi ƙuri'u ta kuɗaɗe ta siyi ƙuri'u. To fa zaɓe ya karato, mun dai tattauna game da Bola Ahmed Tinubu ya sa baki, inda muka ce sa bakin Bola Ahmed Tinubu ba zai hana hukumar EFCC ta ci gaba da bincike ba. Ko da yake duk da cewar mun karfafi hukumar EFCC akan ta yi bincike akan komai, garkame asusun gwamnati saboda zargin za ta ɗebi kuɗi ta sai ƙuri'a, wannan abu ne mai kyau, domin wannan shi zai magance ɗaya daga cikin abubuwan da ke damun ƙasar nan na siyan ƙuri'u. Wannan mataki ne mai kyau, sai dai kyautuwa a ce gwamnatin EFCC da hukumar EFCC da ta ɗauki wannan mataki kuma ta sa ido akan ita kanta jam'iyyar adawa, tana nufin APC, kada ita ma kuma ya kai ga an kai ga irin wato ɗaukar wannan matakin, kasancewar suke da gwamnati. To kuma dai menene, an zargi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cewa EFCC bata taso da wannan binciken ba sai dab da karatuwar zaɓe. Sai dab da karatuwar zaɓe. To amma dai ƙarshe Bola Ahmed Tinubu ya ƙoƙarin wanke kansa ta hanyar sawa a buɗe shi wannan asusu, a je a karɓo oda daga kotu a buɗe shi wannan asusu, in ya so sai hukumar EFCC ta ci gaba da gudanar da bincike, wato asusun yana buɗe. Bola Ahmed Tinubu ya wannan ne don ya kaucewa zargi mafi ƙarfi da ake masa na cewa yana amfani da hukumomin da ya kafa, ko mu ce hukumomin da aka kafa waɗanda ya naɗa, domin duk gwamnatin ta ita take naɗin shugabanni na hukumomin da ake da su. Ministan shari'a, shugaban hukumar EFCC, duka naɗi ne na gwamnatin tarayya. Haka shugaban hukumar INEC, duk gwamnatin da ta zo tana naɗa nata ne. To an zargi cewa gwamnati tana ƙoƙari tana zuba dukkan wasu hukumomi masu tasiri a zaɓe da dukkan wasu hukumomi masu tasiri wajen kafa shugabanci a ƙasar nan da sa ido ko hukunta wanda ya ba daidai ba a cikin aljihunta. Ana zargin gwamnati ta riƙe dukkan wata madafa ta yiwuwar wato a yi adalci, ta yadda sai abin da gwamnati ta tsara, in ta so ta yi adalci, in ta so ta bi son zuciyarta. To dan gwamnatin tarayya ta kauce wannan zargin, Bola Ahmed Tinubu ya tsoma baki. To a ƙarshe dai zaɓe ya taho yanzu, gobe 'yan awanni suka rage, gobe ne za a aiwatar da zaɓen jihar Osun. Sai dai zaɓen ya bar baya da ƙura. Banda ɗaukar hankali da ya na duniya gaba ɗaya saboda tasirin zaɓen a siyasar Najeriya, ya zo da rikice-rikice da dama. Amma ta fuskar ɗaukar hankali, ba shakka dole ne hankali ya koma kan jihar Osun, saboda jihar Osun ɗaya ce daga cikin manya-manyan jihohi da suke da tasiri a siyasar Najeriya. In ka so ka iya kwatanta ta da Kano a arewa. Jihar Osun tana ɗaya daga cikin jihohin kudu maso yamma guda shida da ake da su a kudancin Najeriya. Sannan jihar Osun ɗaya ce daga cikin jihohi guda biyu na kudu maso yamma daga cikin guda shida nan waɗanda suke gabatar da off cycle election ko off governorship cycle election, wato zaɓen da ake na gwamnoni ba kan lokaci da aka sani ba. Kasancewar jihar Osun tana ɗaya daga cikin jihohi na kudancin Najeriya kuma na faɗin Najeriya da suka fi ko'ina fuskantar rikice-rikicen zaɓe, kusan duk zaɓen an yi sai an buge a kotu, wanda zuwan su kotu shine janyo jinkirin zaɓe. An yi zaɓe shekara ta 2022 na gwamna, aka zo aka zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2023. Kaga 2022 an yi zaɓen governorship a jihar Osun, to kuma aka yi zaɓen shugaban ƙasa na Najeriya 2023. Kaga jinkiri tsakanin zaɓe na gaba ɗaya da kuma zaɓen jihar Osun duka shekara ɗaya ne. Kamar jihar Ekiti, ita ma dai tana cikin waɗannan jihohi da muka ce suna off cycle election, wacce ita an yi nata zaɓen tun a watan June, 20 ga watan June kenan, sama da watanni 2 da suka gabata, inda gwamnan jihar ya koma. To ita ma jihar Osun, gwamnan jihar Ademola Adeleke yana ƙoƙarin ya zarce ne, wanda da ɗan jam'iyyar PDP ne, wanda da ƙuri'ar jam'iyyar PDP ya ci zaɓe. Ya fito daga APC ya koma jam'iyyar PDP kuma ya ainihin lashe zaɓe. Inda shekara ta 2025, sakamakon rikicin cikin gida na jam'iyyar PDP, ya ƙara ficewa ya koma jam'iyyar Accord Party, wato AAP. Da haka yanzu jam'iyyu uku ne za su kara a cikin jihar. Jam'iyya ta farko Accord Party, wato AP, jam'iyyar Adeleke, wato Ademola Adeleke, gwamna mai ci. Sai kuma jam'iyya ta biyu ita ce jam'iyyar APC, Inda suka tsayar da Bola Oyebamiji. Bola Oyebamiji shine ɗan takarar jam'iyyar APC a yanzu, wanda shine wanda aka fi jin za su kara da mai girma gwamnan jihar. Kuma ɗan takarar jam'iyyar ADC mai suna Najeem Salaam. Najeem Salaam daga jam'iyyar ADC. Tun wa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan su ne jam'iyyu uku waɗanda ake sa ran za su kara a wannan zaɓe a wannan jiha daga cikin jihohi masu ƙarfin tasiri a zaɓen Najeriya. Kasancewar jihar Osun, kamar da na faɗa, tana ɗaya daga cikin jihohin kudu maso yamma, daga cikin yankuna mafi tasiri a faɗin Najeriya. Sannan kuma cibiya ce ta tarihi da al'adu na Yarbawa. A cikinta ne birnin Ile Ife na Yarbawa yake. Kusan dukkan wani tushe na tarihin Yarbawa yana cikin jihar, suna ji da ita. Za ka iya kwatanta ta da wasu jihohi a Najeriya, misali a iya cewa jihar Sokoto tana da ƙarfin tasiri tarihi na ƙasar Hausa. Jihar Kano ita ma tana da ƙarfin tarihi. To ita wannan jiha duk da ta fuskar population ba ta kai jihar Kano ba, to amma in an zo batun tasiri a siyasar Najeriya, tana gogayya ne da jihar Kano wajen tasiri. Kamar da kasan za a yi zaɓe a jihar Kano, zaɓen gwamna na jihar Kano na ɗaukar hankali. Da wannan ne ake ganin yanzu tsakanin APC da jam'iyyar AP suna gogayya matuƙa wajen waye zai lashe zaɓe. Jam'iyyar AP, Accord Party, tana so ta gwada ƙarfin tasirinta, tana so ta gwada ƙarfin tasirinta a karo na farko a matsayinta na jam'iyya mai rauni. Idan ta zaɓe zaɓen, ta lashe zaɓen jihar Osun, gwamna ya koma a matsayin gwamnan jihar, wannan zai raunana APC a zaɓen shugaban ƙasa. Ko da ko a ce jam'iyyar AP ba za ta yi tasiri ba a zaɓen shugaban ƙasa, ko da a ce ainihin wato sun lashe jihar Osun, saboda akwai maza a gabansu, ko ita kanta APC tana da wasu jihohin da sun fi Osun, wato kamar in ce yawan population, irin su jihar Kano, tunda Abba ya koma jam'iyyar APC a yanzu. To amma dai wannan zai raunata tasirin jam'iyyar APC. Da haka ita ma APC idan ta kawo jihar Osun, wannan shimfiɗa ce ta zarcewar Bola Ahmed Tinubu. To idan ka fahimci wannan, za ka gane ƙarfin dalilin da yasa jam'iyyu suke gogayya. Haka jam'iyyar ADC in ta lashe zaɓen jihar Ogun, ta ci kaso mai tsoka, ta samu shimfiɗa zuwa ga lashe zaɓen shugaban ƙasa. Da haka zaɓen jihar Osun yana ɗaya daga cikin zaɓe mafi hatsari wanda dole ne ya ɗauki hankali, a mayar da hankali a kansa. Amma ta fuskar rikice-rikice, ba shakka dalilin yadda zaɓen yake da tasirinsa, an waye gari a yanzu jihar Ekiti tana cikin jihohin da ake cikin mummunar fargaba tun gabanin fadawa cikin zaɓe. Tun daga farkon 2026 an fara samun fargaba. Abin ya faro kusan daga watan Julai, ko kuma tun daga ma watan May, June, July, ko kuma daga watan wanda yake bayansa April, dab da karatuwar zaɓe rikice-rikice suka fara. Daidai da binciken da hukumomi suka yi, an ce zuwa yanzu an samu rikice-rikice ɗaya har guda 73. A cikin rikice-rikice 73 nan, wannan ya faru ne a ƙananan hukumomin mabambanta na jihar. To an samu mutuwar da akalla mutum 34, kamar a mutum 29 kai. An samu mutuwar akalla mutum 29, wato ba su kai mutum 30 ba kenan. Wannan daidai da abin da aka faɗa kenan a lokacin da aka haɗa waɗancan bayanai. Zuwa yanzu akwai yiwuwar wato rikicin ya ƙaru, adadin mutanen zai iya ƙaruwa, banda waɗanda aka raunata sakamakon wannan mugun rikici na siyasa wanda ya darfafo, banda kama bindigu da ake ta yi a cikin jihar. Jam'iyyun na adawa gaba ɗaya suna zargin juna da abubuwa kala-kala. A daidai lokacin da gwamnatin APC ke zargin cewa gwamnatin jihar Osun, wato AP, ko mu ce shi gwamna, tunda ita AP yanzu ko da a ce gwamna shi ke mulki, to amma ba ita ta ci mulki ba, za a iya kallo a matsayin PDP, tun da ƙarƙashin PDP lashe zaɓe. Da ka a iya kallon suna kallon PDP za su yi musu maguɗi ne. To ba za a ce PDP ba saboda mai gwamna ya koma AP, sai dai a ce suna kallon gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke zai yi musu maguɗi ta hanyar kwasar kuɗin jihar a sayi ƙuri'u. Wanda sayan ƙuri'u yana daga cikin manyan abubuwa da ake tattauna a yau a jihar Osun. Zarge-zarge sun fito, an tattauna da wasu mutane suka ci arawa musu kuɗaɗe 10,000 10,000 da sauran abubuwa da yawa da suka fito na zarge-zarge cewa akwai yiwuwar ana sayan ƙuri'u a jihar. Hayar 'yan daba domin tada rikici a cikin jihar. An zargi APC, ADC da su kansu AP sun zargi APC da shigo da 'yan daba cikin jihar domin yi wa wato Bola a Oyebamiji shimfiɗa na ya lashe zaɓe ta hanyar janyo firgici a cikin jihar. Wannan zargi ne, zargi ne. Sannan suna zargin gwamnatin tarayya za ta amfani da tasirin hukumar INEC da take ƙarƙashinta, take aljihunta, wajen yin magudin zaɓe da bawa ainihin wanda ba shi ya ci ba sakamakon shi ya ci. Haka zalika sauran hukumomi, domin izuwa yanzu ana zargin an kama mutane da yawa, hukumomi da yawa irin su EFCC na yin kame a jihar. Ana zargin ana kama shugabanni da jagorori da waɗanda suke da tasiri a jam'iyyun adawa. Wannan zargi ne ake hukumar APC za ta yi magudi. Kamar da daga ɓangaren su suke zargin gwamnatin jihar da kwasar kuɗi kamar da muka faɗa. Haka zalika wani lokacin sukan zarge su suma da haya ɗan daba Da sauran abubuwa. Haka zalika cewa gwamnatin jihar ita kanta APC na zargin tana kama wasu daga cikin jam'iyyun adawa. Ala'ayi halin, jihar Osun ta ɗauki zafi a halin yanzu, ana cikin yanayi mafi ban tsoro da firgici da razani sakamakon wato karatuwar zaɓe wanda 'yan awanni ya rage a kaɗa wannan a ƙuri'a wannan zaɓe, wanda a gobe gobe goben nan Asabar za a fita a kaɗa ƙuri'a. Ya rage na waye zai nasara. An fi kawo nasara ga shi kansa gwamnan jihar, kasance shi ke kan kujerar mulki, sai kuma gwamnatin APC. Ana ganin cewa APC, tunda ita take da gwamnatin tarayya a yanzu, za su yi tasiri, inda Bola Oyebamiji ake ganin zai iya tasiri wajen lashe zaɓe a cikin jihar, ko da ku ana sa ran ADC Salam yana iya lashe zaɓe. Amma PDP ba ku ji ana magana ta ba, saboda PDP ba ta fito takarar gwamna ba a wannan kara, kasancewar gwamnan dawa daga PDP ya fito kuma ya canza sheka, shi sa bata gabatar da hukumar INEC ɗan takararta na gwamnan jihar. Amma a jihar Ekiti ta gabatar da gwamna, ya an fafata, ƙarshe kuma ainihin wato gwamnan jihar ya koma kan mulki. To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen bayani game da halin da ake ciki a jihar Ekiti, wanda zuwa yanzu ana ta samun fitintunu a ƙananan hukumomi mabambanta. An jibge jami'an tsaro kala-kala a cikin jihar domin samar da tsaro. Sai dai fatan Ubangiji Subhanahu ta'ala ya tsare, ya sa a yi lafiya kuma a gaba lafiya. Idan wasu bayanai sun fito daga baya, za ku ji mu akan wannan batu insha Allah ta'ala. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.